Bismillahirrahmanirrahim. Munɗo, babi na 69. Kawai ya yi watsi da su ne. Ciki ya shiga. Ganin ba ta falo ya zauna ya sha fresh milk. Ya fito ya wuce ɗakin shi. Aiki zai yi. Sai dai ganin ta a kwance ya sa jikinsa ya yi sanyi. Ko dai tana kishi nunawa ne ba ta son yi. Haka ya kwanta yana bin bayanta da kallo har barci shi ma ya yi gaba da shi. Ummi ke sake kallon saƙon da ya shigo wayarta. Auren Minal yau, da ƙarfe 11 na safe. Me ke faruwa? Wane ne Bilal Jauro? Ba dai wanda ta sani ba ne. Nan da nan hankalinta ya tashi. Kan Alhaji Hussaini ɗaya kuwa? Ya rasa wanda zai aura wa Minal sai wannan shashashan mai shaye-shaye? Za ta kira Momi sai wayar Minal ta shigo. Cikin sauri ta ɗaga ta ce, Minal, me ke faruwa haka? Kuka sosai Minal ta fashe da shi ta ce, Ummi, na shiga uku. Dadi auren dole zai yi min da mahaukacin can. Hankalin Ummi ne ya ƙara tashi ta ce, da gaske Bilal dai na gidan su Munɗo zai aura miki? Tana kuka ta ce, I Ummi, kuma wallahi ban yi komai ba, ban kuma cutar da kowa ba. Son ya Arab ne kawai ya min yawa, wanda har na aikata abubuwa kala-kala. Ke kin san halina Ummi, ba ni da mugun hali. Ko sanda ake hana ni zuwa gunki satar hanya nake na zo na ganki. Ummi, ki taimaki rayuwata. Don Allah ki sa Yaya Arab ya aure ni a maimakon a aura min mutumin can. Wallahi in dai na aure shi kashe kaina zan yi na tafi wuta. Subhanallahi. Minal, me kike cewa haka? Tana kuka ta ce, Ummi, don Allah ki taimake ni. Ki tuna soyayyar da na nuna miki. Za ta sake magana wayar suka ji ta katse. Hankalin Ummi a tashe ta kira lambar Mumi ba a ɗaga ba. Ta kira ta Alhaji Hussaini ma ya ƙi ɗagawa. Lambar Jauro ta kira lokacin yana zaune ya yi shiru yana kallon gidan da Bilal ya kama, da yadda aka yi jere a ciki. Shi dai sam hankalin shi ya kasa kwanciya. Sun ce kar ya sanar da kowa, amma shi kam yana tsoron auren nan. Bilal yana ganin hakan shi ne zai sa ya samu kuɗi. Shi kuma yana jiye masa tashin hankalin da zai shiga bayan biki, don mutanen nan tabbas ba ƙananan mutane ba ne. In har ya musu ba daidai ba jikin shi ne zai faɗa mishi. Sai kuma ya yi shiru, ko dai hanyar shiryuwar Bilal ne ta zo. Nan da nan ya fara addu'a, hakan Allah ya sa shiriya ce ta zo mishi. Wayar da ta shigo ne ya sa ya ɗaga. Bayan sun gaisa Ummi ta ce, ka yi haƙuri na kira ba tare da izini ba. Hankalina ne ya tashi. Ta ina kuka haɗu da su Minal da har za a yi aure cikin gaggawa haka? Ajiyar zuciya Alhaji Hussaini ya yi, sannan ya kwashe abin da ya sani ya sanar da ita. Cike da mamaki Alhaji Hussaini suka yi sallama. Dole akwai abin da ke faruwa. A yanda ta san mutumin nan ba yanda za a yi ya aura wa 'yarsa wanda bai dace ba, bare Minal, wacce yake so kamar ransa. Fitowa ta yi tana tunanin bari ta yi breakfast ta je gidan tun kafin a yi abin da ba zai gyaru ba. Sallama ta jiyo wacce ta san mai aikin su ce. Cikin sakin fuska ta amsa sallamar tana mata iso. Ta ɗan rusuna ta ce dama wai mai gidan ne ya ƙaraso. Nan da nan yanayinta ya canza. Kamar ta ce a ce ya koma sai kuma ta fasa. Dole ne ya shigo ta mai gargaɗi don yanzu ta tabbatar ba za ta bari a cuci Arab ba. Ta ce a ce ya shigo. Ba jimawa sai ga shi ya shigo. Yau dole ya canza salo. Tunda ya ga alama mutanen nan ba su sauko ba. Shi kuma dole ne UC ta auri Arab. Shigowa ya yi yana gyara links ɗin rigar shaddar da ke jikin shi. Daga falo suka gaisa da mai aikin da ta buɗe mai ƙofa. Ga mamakin Ummi tana jiyo shi yana cewa, yauwa ki haɗa breakfast da ni sannan akwai baƙuwa da za ta zo. Ya ƙarasa maganar yana shiga kici. Ummi ya gani a tsaye. Fuskar ta sam babu alamun wargi a fuskarta. Cike da mamakin abin da yake take kallon shi kamar wani gidan shi. A Fatima, ashe har kin shirya. Ina yaran nawa suke? Ni Faruk ko gaida ni bai yi ba ma jiya. Takaici ne ya sake kama ta ta ce, au bayan duk abin da ka mana jiya har kana tunanin 'ya'yanka. Tsaki ya ce ni ba wannan ba ne damuwata. Ki wa yaron ki magana ya zo mu yi breakfast tare don matar shi za ta zo. Baki Ummi ta saki ta ce ban gane ba. Kafaɗa ya ɗaga ya ce in kuma da kaina kike so na je ɓangaren shi to. Ranta a ɓace ta ce wai me ke damun ka ne? Dole ne auren nan? Dole ne kuwa tunda wacce yake zaune da ita yarinya ƙarama yarinya ce. Kina magana kamar ke kaɗai kike da iko da shi.
Bayan ni ma na isa da shi. Lamarin mutumin nan ya gama ɗaure mata kai, ta rasa abin faɗa. Ilham Ikram Faruk. Abin da ya shiga faɗa kenan yana gyara zama. Kafin ya ce kin kira shin ko na je? Cike da takaici ta koma ciki. Ta zauna a kan kujerar ɗakin ta dafa kanta. Sam wannan matsalar ta sa ta manta da Minal. Ikram da Ilham ne suka fito a ɗarare suka gaishe shi. Amsawa yana musu alamar su zo. Suka ƙaraso gunsa yana dariya ya ce Faruk ba? Ya fita gym. Kai ya jinjina ya ce to ku je ku kira yayanku ya zo mu yi breakfast tare. Gun Ummi suka fara shiga don su sanar mata. Ganinta a zaune ya sa Ilham ta faɗa mata ta ce mu je. Kai Ummi ta girgiza alamun a'a tare da ɗaukar wayarta ta ce bari na kira shi da kaina har matar shi ta san abin da ake ciki. Nan ta kira Arab. Ya yi wanka ya shirya don yau Asabar ba aiki. Yana jiyo ƙamshin abinci a kicin alamun Mundo na girki. Bayan sun gaisa da Ummi ya ce, Ummi da fatan jiya baki sa abin nan a ranki ba. Ta ce ban sa ba Arab don bacci na sosai. Za ka ɗan iya shigowa yanzu? I ga ni nan zuwa. Ya faɗa yana sa wayarsa a aljihu. Don sam bai kawo Hassan zai dawo da safen nan ba. Munda tana kicin ta gama farfesun kayan ciki ta soya chips da ƙwai da plantain. Tana gyara gun ya ƙaraso. Ƙamshin turarensa ta ji. Hakan ya sa ta ɗan sauke ajiyar zuciya. Ta waigo cike da kulawa ta ce ina kwana. Takowa ya fara yi ba tare da ya amsa ba. Sai da ya zo dab da ita ya sa hannu ya zagayo da shi ta cikinta ya ce, kin gama haɗa ran? Cikin sanyin murya ta ce yaushe na haɗa rai? Kin manta? Ta kalle shi ta ce kai ne fa kake haɗe min rai. Bayan bai san me na yi maka ba. Sannan bayan ni sai kuma ta yi shiru. Ya sake riƙo ta ya ce bayan ke me? Cike da wani irin shagwaɓa ta ce ba komai. Faɗa min. Ni ba komai. Sake ta yayi ya ce shi kenan bari na je gun su Ummi na dawo. Kai ta ɗaga. Ya rage sautin murya ya ce kar ki ci abinci ki jira ni. Kai ta ɗaga tana murmushi ƙasa-ƙasa. Fitowa ya wuce yana murmushi. Ko ma me take ɓoyewa za ta fito da shi ne. Tiris ya ganin Hassan a kan dining. Ya babbake ya sa su Ikram a gefe. Yana ganin Arab ya mai alama da hannu. Takaici ne ya kama Arab ya tanke fuska sosai. Sai dai zaman su Ilham a gun ya sa ya kasa faɗa mai maganganu. Ummi ce ta fito ta kalle shi cike da tausayawa, don ta san shi kaɗai ya san me yake ji. Ta ce mu je kafin su Ikram su fahimta. Hannunsa ya dunƙule yana jin wani irin ɓacin rai na nukurkusarsa. Har suka isa dining. Ya ja ya zauna kamar wanda bai san ya ake farawa ba, ya tamke fuska. Hassan yana dariya ya miƙe ya ɗaga waya ya ce ki shigo. Ummi ta rintsa ido, don ta san zancen. Sai kuma ya ce, ba ni mai gadin ba na son iskanci. Arab a zaune kawai yake zuciyarsa na sake tafasa, don tabbas jikin shi ya ba shi me yake shirin yi. Bayan ya gama magana ya kashe yana masifa. Banda iskanci har yaushe mai gadi ya samu 'yanci haka? Shigowa ta yi sanye take cikin dark blue ɗin lace an yi kwalliyar zaren lace ɗin da pink. Ta yi kyau sosai. Kana ganin ta ka ga manyan 'yan gayun mata. Gaida Ummi ta yi sannan ta ja ta zauna tana kallon su Ikram. Ta shafi kan Ilham ta ce ya sunanki? Mamaki ya kama Ilham cike da ƙunƙuni ta ce Ilham. Ke fa? Ikram ta haɗa rai ta maida idonta kan Arab. Muryar Hassan suka ji ya ce Ikram sunanta. Yauwa ga matar yayanku nan. Ta yi murmushi tana kallon Arab wanda ko inda take bai kalla ba. Miƙewa ya ce zan wuce Ummi. Matata tana jira na. UC cike da yanga ta ce, mai gadi ya je kiranta don mu gaisa. Ba na son na je ɓangaren ne kar a ce na yi rashin kunya. Hassan ya jinjina kai ya ce yauwa hakan ya yi daidai. Gwara ta san matsayinta. Arab wani mugun kallo ya zabga wa UC a fusace ya tura kujerar ya miƙe. Ita kanta Ummi ranta ya yi mugun ɓaci. Hakan ya sa ita ma ta miƙe ta ce kanki ɗaya? Ni na saka ta? Don na ga alama wannan yarinyar juya ku take. UC ta yi saurin zagayowa gun Ummi ta ce, ki yi haƙuri Ummi wallahi ban san ba daidai ba ne. Da Uncle ya faɗa min sam ban kawo wani abin ba. Munda ce ta shigo ta sauke idanuwanta a kan mutanen da ke zaune. Sai Arab da Ummi ga wannan budurwar ta jiya kusa da Ummi. Jikinta ne ya yi wani mugun sanyi. Nan da nan ta ji wani.
Idanuwanta na neman kawo ƙwalla. Wani mugun takaici ne ya sake turnuƙe Arab. Tabbas ba zai bari wasu su zo su wulaƙanta mishi mata ba. Daga gun ta tsugunna ta gaida Hassan, wanda cike da takaici ya amsa ko kallonta bai yi ba. Arab ne ya ƙaraso ya sa hannu ya ja ta suka yi waje. Duk yadda ta so ta daure sai da hawaye suka zubo mata. Yana riƙe da hannunta, har sai da suka shiga ɓangaren su. Hannunta ta ƙwace. Hakan ya sa ya matso gunta. Jingina ta yi da ƙofar tana kau da kai. Hannu ya sa a kan haɓarta ya juyo da fuskarta ya ce, "Kukan me kike?" Ta kau da kai ta ce, "Ba kuka nake ba." Sake riƙo ta ya yi, ya ce, "Ba ni na ce a kira ki ba sannan ban san da zuwanta ba." Kai ta kauda ta ce, "Ni ban ce komai ba. Sannan abin da mahaifinka yake so ba yanda za ka yi. In shi yana so ba na so mene ne damuwata? Sannan ke in na ce zan kula ta kina nufin bai dame ki ba?" Shiru ta yi tana jin zuciyarta kamar za ta fito saboda kishi. Abin haushin ta san ba son ta yake yi ba, balle ta sanar da shi abin da ke ranta. Shi kuma Arab ba abin da ya tsana kwanan nan ya ga tana nuna halin ko-in-kula. Sannan ji yake ba zai samu natsuwa ba sai ta furta kalmar tana son shi. Bai yarda da soyayya ba, amma yana son ya ji ta ce tana son shi, ba ƙinsa take ba. Minal murmushi ta yi bayan ta kashe wayar Ummi ta ce, "Ai yanzu na san hankalin Ummi zai tashi. Dole za ta zo ta ce gwara auren Arab a kan wannan yaron." Kwanciyarta ta yi ta lulluɓa da bargo tana dariya. Gwara na yi ƙaryar zazzaɓi yanda abin zai sake rikita ta. Ummi kanta ke sara mata. Ganin lokaci ɗaya Hassan ya dawo yana son birkita mata gida, yana neman ruguza farin cikin da suke ciki, bayan gwagwarmayar da suka sha, bayan tafiyarsu, har suka kawo wannan lokacin da rayuwarsu ta daidaita, suke cikin walwala da nishaɗi. Ambaton Allah take kawai ta juya ta nufi ɗakinta. Ba ta son wani abun ya faru gaban Yusi, don Ummi mutum ce da ta san mutuncin kanta. Duk abin da zai kawo mata zubewarsa ko raini ba ta yin sa. A yadda ta ga take-taken Hassan ba sauraron ta zai yi ba yanzu, sai dai ma su yi sa'insa. Yusi jikinta ne ya yi sanyi sosai. Ummi take son samun shiga gunta, ta nuna mata ɓacin ranta kuma a kan Mundo. Lallai yarinyar ba ƙaramin tasiri ta yi a zukatansu ba. Ya zama dole ta ɗaura ɗamarar tunkuɗe fadar yarinyar a gidan ta ɗaura tata. Wa ya sani ma ko asiri ta yi musu? Dama Fulani mugaye ne. Hassan ganin yanayin Yusi ya kalle ta ya ce, "Kada hakan ya dame ki, kin ji? Kuma ba na so ki sanar da antinki. Ki bar komai hannuna zan shawo kan matsalar." Kai kawai ta ɗaga hankalinta gaba ɗaya ya tafi kan tunanin Arab. Yanda ya kama hannun Mundo suka fita. Wato zai je ya lallashe ta. Ita kuma an bar ta kamar banza mara matsayi. Sau biyu kenan yana dizga ta a gaban yarinya. Wallahi ba zai yiwu ba. Ba ta ga da me ta fi ta ba. Banda son Arab da ya yi ma zuciyarta yawa ba za ta ɗauki wannan wulaƙancin ba. Cewa Hassan ta yi za ta tafi ya sake lallashinta. Ta fito rai jagule. Ta shiga motarta ta tafi. Tana jin tamkar zuciyarta za ta fashe. Sake hango yadda Arab ya canza matarsa na shigowa take yi. Bugar sitiyarin motar ta yi ta ce ba zai yiwu ba, wallahi in dai har sunana Yusra. Ikram da Ilham dama tuni sun bi bayan Ummi, su kansu ba su ji daɗin abin da ya faru ba. Hakan ya sake tabbatar musu da halayyar mahaifinsu. Duk takaicin abin da ya faru ya ishe su. Hassan kam zama ya yi ya hakimce kan kujera, yau ba zai koma masaukinsa ba sai an yi ta ta ƙare. Ya tabbatar da maganar auren Yusi da Arab. Shi ya soma tunanin komawa Minna wurin Nuratu, ya yi missing irin kulawar da take nuna masa, da farfesun kazar da kusan kullum sai ta yi masa da kanta. Gaskiya ba ƙaramin so take masa ba. Ya zama dole ya jajirce ya faranta mata rai a kan abin da yake da iko da shi. Ummi shiru kawai ta yi abubuwa sun cunkushe mata, sam ta manta da zancen Minal. Rigimar da Hassan ya dawo da ita ta girmi tunaninta, ta birkita mata lissafi. Ilham da Ikram ɗakinsu suka shiga su ma sun yi jigum, ba sa son takura Ummi. Addu'arsu dai komai ya daidaita. Fatansu mahaifin nasu a ce ya dawo kenan ba zai koma ba. Yusi ta shigo gidan nasu ba kowa a falo, kai tsaye ɗakinta ta shiga, ta cire mayafi ta cillar gefe, ta buɗe jakarta ta fiddo wayarta. Wata wutar so da kishin Arab ke ruruwa a zuciyarta.
Ta tsinci kanta da danna wayarta ta kamo lambarsa ta danna kira. Arab da Mundo na zaune kan dining table, ita ta yi ƙarfin halin cewa su zo su ci abincin, don kawar da zancen. Arab rai jagule ya taso ya yi serving ɗinsa, wanda tana ƙoƙarin zubawa wani plate ya riƙe hannunta. Ta ɗago ta kalle sa ya ce, "Ya min yawa, ki ɗauki spoon mu ci tare ba sai kin zuba wani ba." To ta ce masa amma ita ba ta ga yawan abincin ba, yadda ya saba ci ne ta zuba masa. Arab kuwa haka nan ya ji yana so su ci abinci tare a filet ɗaya. Ya sauke hannunsa kan nata. Ta rufe kula tana ɗaukar wani spoon suka fara cin abincin tare. Duk da damuwar da Arab ke ciki hakan bai hana masa jin daɗin abincin ba. Wayarsa da ke gaban aljihu ce ta soma ƙara, ya janyo ta da hannu ɗaya. Bai yi saving lambar ba amma yawan kiran da take masa ya sa ya gane mai lambar. UC ce. Kallon Mundo ya yi yacce take nuna ba ta damu ba, ya sa ya danna receive ya saka a speaker. UC wata ajiyar zuciya ta sauke. Jin ya ɗauka cikin sanyin murya ta ce, "My handsome, me yasa kake son azabtar da zuciyata, bayan ka san yadda na daɗe da mutuwa a son ka?" Arab kalamanta haushinsu yake ji, amma yana son tabbatar da abin da ke cikin zuciyar Mundo yau, sai ya ƙure ta ya gani hakan ya sa ya ce, "Ko? Ai ka sani ko yawan zuwa kamfaninka da nake ya isa shaida maka ina masifar son ka. Wallahi idan na kwana 2 ban gan ka ba har wani zazzaɓi nake ji. Ka taimaka ka amince da aurenmu ko zuciyata za ta samu sauƙi. Please my handsome." Ta ƙarasa maganar a shagwaɓe. "Ok, za mu yi magana anjima, ina cin abinci ne yanzu." UC wani sanyi ta ji ya ratsa ta a shagwaɓe ta ce, "Uhum, kana ci shi ne ba ta yi. Ga shi ya yi daɗi abincin sosai." "Oh wow, to ka ci da ni, I love you so much." Ta jefo masa.
Wannan matsin da kuke gani shi ne kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiya ta, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30, hajiya ta, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da buɗewar gaba, rashin ni'ima, jin zafi a lokacin saduwa. Ina matar da mijinta baya jin daɗinta sannan baya gamsuwa da ita. Ina macen da take cewa ba ta filin wato kwata-kwata ba ta sha'awa. ‘Yar uwa, ki yi amfani da wannan maganin mai suna kaska. Shi wannan kaska ɗin yana ƙara wa mace daɗi da kuma ni'ima, sannan kuma yana matse gaban mace. Ga irin matan da suke fama da irin datti na mara da yake sawa kwata-kwata ba sa jin sha'awar namiji, yake kuma ɗauke musu ni'ima, kuma namiji ko da ya kusance su baya jin daɗin su. Kaska yana wanke duk wata ƙazanta da datti da ke marar mace ko kuma gaban mace. Sannan kuma idan kika yi amfani da wannan kaska ɗin, ke da kanki za ki san cewa eh, kin yi amfani da magani mai inganci, saboda za ki dinga jin ki tamkar wata 'yar shekara 14 da ke tashan balaga. Saboda haka ma ba a amfani da shi sai kin tabbatar da cewa bai fi saura minti 30 ku haɗu da mai gidanki ba. Saboda shi emergency ne, da zarar kin yi amfani da shi zai fara yi miki aiki. Sannan ki ji tsoron Allah, don in har kika yi amfani da wannan kaska ɗin mijinki ya kusance ki, yanda kika san kaska haka zai dinga liƙe miki. Da haka in kin san ma baki da juriya, kada ki amfani da kaska, saboda duk inda kika yi namiji yana manne da ke, don ko fita yayi Allah Allah yake ya dawo gare ki. Kuma duk abin da kika tambayi namiji yana rawar jiki haka zai miki. Saboda yana ɗauke da sirrin mallaka da kwarjini a cikinsa. Sau uku kacal ake amfani da shi a wata. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86, shi ne 07045767686 ko kuma 090 31 81 06 24.